Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun Saƙa kashi na 8. Murmushi ya kuma saki, jerarren haƙoransa farare na bayyana. Ƙoƙarin saka ƙwayar idanunsa cikin nata yake, amma sai ta ki, sai maharara ta sake zuba masa ta ɗauke kai. A hankali ta ja siririn tsakin da ya sa Hafsat da Zahida shurin kafarta da galla mata tagwayen mintsini. Allah ya isa, ta faɗi tana hararar su bayan ta saki 'yar siririyar ƙara da ta saka bakon nasu ƙyalƙyalewa da wata dariyarsa da ke fita a nutse. Harara ta sake zuba masa za ta bar wajen, yin saurin shan gabanta. Haushi ya sake kama Hibba, a tsiwace ta ce, "Malam, kana shigar min hanci fa." "Ba malam ɗin ba ne ai, Muhammad Shirem Aliyu ne. Idan kina son na bar shiga hancinki, address da number kawai nake buƙata. Baka da man kai," ta faɗa tana rabawa ta gefensa ta wuce ba tare da ta ya samu ko da hararar ba yanzu. Ba dan Zahida da Hafsat sun so ba suka ce masa bye, suna bin bayanta. Motar sai azamar komawa ya ci gaba da bin su duk da uban sauri da Hibba ke zabgawa tamkar za ta ci da ka. Ji take aranta da akwai lungunan da za ta bi ya kai ta gidansu, da shi za ta bi don ta ga ƙarshen naci. Sai dai kash, tun daga islamiyyar har zuwa gidansu layi ne ɗoɗar. Ita ce ta fara shigewa gidansu don a ta wannan hannun ita ce farko kafin su Hafsat, da haka mai mota Shiram ya tsayar da su Zahida. Dole suka tsaya don bai yi kama da wanda za a ci gaba da yarfawa ba. "Ku yi haƙuri fa, na takura muku. Na ga mahaɗina ne, babu damar yin sakaci. Don Allah, me sunan ƙawarku?" Kallon juna Hafsat da Zahida suka yi, roƙon su dai sake yi ne ya saka Hafsat cewa muhibbar ta Aliyu Hamza. "Masha Allah, nice name. Nan ne gidansu?" A taƙaice suka bashi amsa da i. Shi ma sai bai sake jan zancen ba, ya masu godiya ya koma motar sai wuce. Gaskiya Hibar yar yawa ce, amma fa guy ɗin nan ya haɗu Allah. Ya ci sunansa Muhammad Shiram, Zahida ta faɗa tana lumshe ido. Hafsat ta ce, "Shi yasa ai na faɗa masa sunanta. Wa ya gaya mata ana sakaci da irin waɗannan gayan a wannan ƙarnin? Bar ta ai za mu yi maganinta. Allah dai ya sa har a halayya haka yake, da kuma zancen aure ya zo mu raƙashe, don zan so Hibba ta auri guy ɗin nan ko don ta kere sa'a a cikin shago su amla ɗin gidan sun can masu shayan kakkafi da son a sani su a dole suna hawa motoci. Allah idan suka so suka ga guy ɗin nan sai sun haukace, sai dai kuma ya musu nisa da na Hibbar mu ne kawai. Insha Allah," cewar Hafsat tana kyalkyale dariyar mugunta, don har ta gango irin yan gidan su Hibba da kullum suke mata iya yi akan su sun waye sun girme ta, suna hawa motocin da abban su ya saya musu, su 'ya'yan so ne banda Hibba. A ɓangaren masta kam, tunda suka koma LE Street, shi da yaransa suka yi lub abin su tamkar ba sa ƙasar. Da wannan damar jami'an tsaro suka samu nan barazanar cewar ya tsorata da harin da suka kai masa ne, kila ma sun samu nasarar kashe sa don sun harbe sa. A lokacin da ya ga wannan rahoto, ba ƙaramin dariya abin ya bashi ba ƙwarai da gaske. Ya saki wani malalacin murmushi mai kunshe da ma'anoni masu yawan gaske da shi ya bar ma kansa sanin su. Har cikin ransa yana mamakin sai yaushe ne ƙasar mu ta gado za ta canja ne. Jide shereriyar ƙarya da su waɗanda suke amsa sunan iyaye manyan ƙasa suka karkace suka gilla don kawai su burge su kuma ƙanƙaro ma kansu girma. Yaransa kansu abin ya ba su dariya har cikin ransu suna tausayin ranar da masta ɗinsu zai mayar da martani ga waɗannan mutanen. In har bai kai su kwance ba, tabbas sai ya saka su kuka da hawayensu ko su ajiye aikin ko da lokacin ritaya ɗinsu bai yi ba. Shi ba a saka shi yin abu dole, don haka bai ce ufan ba, sai ma sake lafiya da ya domin tabbatar da zancen nasu, yayin da a gefe kuma idanunsa ƙur akan batun matar gwamna da hukumar sa ido akan ta'annati da kayan gwamnati take bincika har yanzu. Jira suke su yi wani sakaci ko kaɗan ne ya sake bankaɗo wasu sirrukan nata ma duniya har ma da su kansu. "Ke kuma lafiya kika shigo kina cika ma mutane baki da iska?" Ummi ta faɗa tana kallon Hibba da dawowarta kenan daga Islamiyya. "Babu komai Ummi. Allah yunwa nake ji ne." "Shi abincin da kika tafi da shi fa?" "Ummi, na ci fa, kawai wata yunwar dai nake sake ji." "To Allah ya kyauta, sai ki je ki fara yin wanka ki sallah sannan ki zo ki ci." "Ummi, dan Allah ki bar ni in fara ci ne dai." Komai Ummi bata sake ce mata ba, sai ma miƙewa ta shiga takawa a hankali domin zuwa ɗakin ta ta yi sallah. Dan har yanzu cikin nata ba wai yayi ƙarfi yanda ya kamata ba ne ba. Abincin ma ya Usman ne ya yi sa kafin su wuce tasu Islamiyar. Sai da bata ci ta nak da abinci sannan ta shige ɗakin ta. Bata fito ba sai wajen ƙarfe 8:30 da ta jiyo hayaniyar yayinta. Cike da ɗokin dawowar tasu ta fito, sai dai ganin har da Ismail ya sa ta yin turus. Ko ma babu wanda ya ce mata akan yanayin nata, sai ma tsokana ta faɗa da Amar ya shiga yi, amma sai bata taya shi sun yi ba. Masifa ma take ta faman yi a ranta na yanda yayin nata suka sake ma Ismail din kai ka ce dan gidan ne. Shi kansa yanda yake komai kansa tsaye sai ka rantse gidansu ne. Bata wani jima ba ta musu sai da safe ta shige ta bar su a falon suna kallon ball suna hira da cin abinci. Ummi ma tunda ta leko suka gaisa da Ismail ta ƙofa cike abinta. Da haka Hibba bata san ta san da Ismail ya bar gidan ba. Washe gari dai an tafi Islamiya babu fushi, sai dai kuma damuwar 'yan sandan can.
Da ke damunta har yanzu ya saka ta komawa wata silent kwana biyun nan, ko magana ma ba ta cika sakin jiki ta yi ba. Sannan har yanzu bata sake hawa kwamfuta ba. Dama wayarta tun da ta dawo take a kashe, ta ki ta kunna ta. Yau ma suna fara tafiya akan hanyar su ta zuwa Islamiyya ta fahimci ana bin su a baya. Wani takaici ne turnuƙe ta don tsafta gane ɗin jiya ne da tun a ƙofar gida gate ta watsar da lamarinsa. Ba kuma ta sake tunawa da shi ba sai yanzu da ta ga motarsa. Sam Sahida da Hafsat su ba su lura da shi ba. Hakan ya sa Hibban fuskewa bata ce komai ba har suka shige cikin Islamiyya. Ƙarfe 5 suka tashi yau ma tamkar kowane weekend. Daga nan kuma sai wani satin gaba ɗaya ta sake watsar da lamarin wani Shirem, amma a mamakin ta sai gashi ta sake ganin yana biye da su har gida kamar da safe. Yanzu ma dai bai yunkurin fitowa ba. A yanzu kam su Zahida sun gan shi, ko da suka yi ma Hibba magana sai ta musu tsaki ma. Kyale ta suka yi ganin shi ma bai fito a motar ba. Duk yadda Hibba ta so watsar da lamarin Shiram sai hakan bai yiwu ba yau. Dan lokaci lokaci yakan faɗo mata a rai, sai dai takan ja tsaki da murkuɗa baki tamkar tana a gabansa. Har ta kai abin da take yi din ya ba ma Ummi haushi, ta balbale ta da faɗa har sai Muhammad suka shigo. Su ne suka ba ma Ummin haƙuri da fara tambayar Hibba cikin lallashi ko wani abu ke damunta ne. San bata san wani ɓoye-ɓoye ba, musamman ma a wajen yayinta da suke da matuƙar shakuwa da juna. Kan ta tsaye ta shiga ba su labarin abin da take matsakin. "Wow, yarta ni dan Ummi an yi saurayi, congratulations. Yau ɗaya a tarihi, dole na rubuta na ajiye na haɗa da shagalin barbaje kolin party na musamman a gidan nan. Na yi siriki a matsayina na yaya mai lasisin cin gadon Muhibbat Aliyu Hamza Tani." Amar ya faɗa yana tafa hannaye cike da tsokana. Filo ya Abubakar ya ɗauka jefa sa da shi. Dariya gaba ɗayansu suka kwashe da shi saboda yadda Amar ya baje a ƙasa da ɓata fuska alamar ya ji zafi. Hibba kam dariya sosai take masa har da faɗowa saman kujera. Ta saka yatsun hannunta a kunne tana masa gwalo alamar dai yadda yara ke yi. Filon da aka jefa masa da shi ya ɗauka zai jefo mata, ta tashi da gudu ta hanyar ɗakinta. Ummi kanta sai da ta yi dariya, cikin dariya ne ta ce, "Allah da ya shirye ku, kai da tani ɗin ban san wanda ya fi wani shashanci ba. Ni tashi ka ɗauko min magunguna na a ɗaki tunda ita ta gudu, na san ba sake dawowa za ta yi ba kuma." Amsa Ammar ya da to yana miƙewa ya nufi ɗakin Ummi. A daidai kuma wannan lokacin Abba da Hajiya Mama da wasu tsaffin maza biyu suka shigo falon da sallama. Daga Ummi har yaranta da mamaki suke kallon su, musamman ma Abba da ba san ya dawo gidan ba. Tsaffin kuma Ummi ce kawai ta san su. Da ta iya buɗe baki cikin ƙarfin hali ta ce, "Kawu, sannun ku da zuwa." Farin ne kawai ya ce, "Uhum." Ɗayan kan bai tanka ba, sai dai bin su ya Muhammad da yake da kallo tamkar idanunsa za su faɗo ƙasa. Ya Muhammad da ya lura da kallon ƙwarillar da kuma yanayin da Ummi ta shiga tamkar na ruɗani ya saka shi fara gaishe su. Haka sa su ma sauran ƙannansa fara gaisuwar. Amsa musu suka suna ci gaba da kallon su yayin da Hajiya Mama ke ta faman kyaɓe baki. Abba kam sai wani harare harare yake yi. Ummi ta ƙasa da kai cike da ladabi ta hau gaishe su ita ma. Basu wani amsa mata ba da kyau ba. Sai ma bakin tsohon ne a kausashe ya ce, "Lallai Asiya an samu guri kam tabbas, ga manyan sojoji kuma a gefe masu tare miki faɗa. Dama irin wannan ai ake gudu akan auren masu asali irin naki, saboda shi hali na so yake yi har jikokin bayan baya. Gashi ko mun gani yau da idanunmu." Idanun Umi ta lumshe a hankali kanta a ƙasa, wasu zafafan hawaye suka silalo saman kumatunta, sai dai cikin dabara ta kai hannu ta share idan kar 'ya'yanta su gani. Cikin dauriya da juriyar da kowa ya santa da shi ta ɗago murmushi a saman fuskarta. "Kawu, ina fatan kun zo lafiya," ta faɗa domin son kau da wancan zancen da ya fara, sai dai san bata ci nasara ba, don kuwa Hajiya Mama ce ta amshe da faɗin, "Ni ko zan faɗa maka hali na so yake Hannafi, don kuwa gashi nan a zuri'ata. Wallahi ba dan jinin ɗan inna baban su Hibba ba na yawo jikin waɗannan manyan yaran ba, da tuni na daɗe da sallama su. Babu wanda ya cuce ni sai malam da ya ƙarrafa wannan auren da har na mutu ba zan taɓa daina kuka da Allah wadai a kansa ba. Wai ba ku ga waɗannan sankama sankaman yaran ne, babu mai ko neman aure, kuma uwarsu ta zama masu ido saboda ita ɗin ba ta hanyar. Waɗannan kuma fa daga ina?" Cewar Amadu ya fito daga ɗakin Ummi ya ci karo da abin da bai bari ba. Furucinsa kuma ne ya katse zancen da Hajiya Mama ta ɗauko tiryan tiryan. Babu wanda ya bashi amsa sai zuwa masa ido da tsaffin suka tare da Abba. Baki ya buɗe zai sake magana, Ummi ta girgiza masa kanta. Kan sai ɗauke kawai tare da rukusa gabanta yana ajiye ɗan basket ɗin da magungunan nata ke a ciki. Balla mata ya shiga yana miƙa mata tare da saka mata ruwa a kan bakinta. Wani uban sallalami farin tsohon nan ya shiga jerawa na tafa hannaye. "Kai, me zan gani haka ni Bello? Wannan wani irin kafirci ne kuma haka Hasiya? Wannan kurmisheshen gardin ɗan ke baki ruwa a baki kuma? A to lallai zancen Hannafa gaskiya ne, da alama ma ke kin fi uwar taki iya shege." A fusace ya Umar ya miƙe zai bar falon, Abba ya katse sai a gadarance da faɗin, To mara mutunci da bai yi gadon arziki ba sai ka tsaya don zuwan mu naku ne ai. Ido ya Umar ya rintse da ƙarfi yana dunkula hannunsa. Kai fitsararre, idan shi ka raina shi, ai mu ka ɗaga mana ƙafa ko don rashin sanin mu da kai ko? Kafa ya Umar ya ɗaga zai ci gaba da tafiya, wasu hawaye masu zafin gaske na gangaro ma kumatunsa. Da aka zauna, umarni daga Ummi ya hana shi ajiye kafar da ya ɗaga ɗin. Iye, a lalle haƙilu. Kuna ganin jalalar rayuwa, wato ita ce kawai mai sawa da hana akan 'ya'yan bayan wahalar da ka ci na kula da su tsawon shekaru. Tabbas Hasiya kin yi asara ke kam. Da sauri Amar ya ɗago ya kalle sa, ya miƙe tare da nuna kawo Bello da ɗan yatsa cikin kaushi da ɗaci ya ce, kai kai ne kai asara, tsohon banza ɗan tasha. A tare Hajiya Mama da Abba da kawo Bello da kawo Hannafi suka zazzaro ido suna zabura. Ummi ta saurin fisgo hannun Amar tare da daka masa tsawa, Aliyu! Cikin ficewar hayyaci ya fisge hannunta a cikin nasa da faɗin, haba Ummi, wai sai yaushe ne zaki daina zama ana cin kashi akan ki gidan nan? Babu ruwana da alakar su gare ki, na rantse da Allah idan tsoho bai gyara kalaman harshen sa ba, to kafin ya fita a falon nan zan datse harshen kuwa na jefar ƙasa. Ɗin Ummi ta sauke ma Ammar rindu. Ammar, kana da hankali kuwa? Me yasa kai ba na faɗa maka ka ji ne wai? Ka san waɗannan ɗin su wane ne a wajena? To iyayena ne, ƙannan mahaifiyata ne. Tamkar yadda Hajiya Mama take uwa a gare ni ita ma. Ka shiga hankalinka ko na saba maka, ka ji ko? Amma wani kallon da ta masa ya saka shi yin shiru ya haɗiye sauran maganar. Wata yar dariya Abba ya da faɗin, kun gani ko? Haka fa gidan yake kullum kamar na 'yan tasha. Sai raina ni ba sa ganin mutunci na balle na mama. Bayan ma yaƙi na yi da zuciya ta wajen rufa mata asiri. To uwar tasu ma ba wani raga mata suke yi ba, don haka na ɗauko ku nan da nan don a yi ta ta ƙare. Ba zan iya ci gaba da ciyar da ƙattan banza ba. Da haka na yanke shawarar aura musu su Amla. In ba haka ba wata ran yankan rago za a samu musamman a gidan nan. Ita kuma waccan fitsararriyar uwar 'yan janye-janyen jidalin da suke ɗaura ma ƙugu a gidan nan tana zuba taɓara saboda ita 'yar ido ce Junaid zan aurawa. Kun ga shikenan an yi tuwo na mai na ko ba komai sun huta da gori ma asalin uwarsu. Wannan gaskiya ne Haƙilu, ai ka ma taimaki rayuwarsu dan a zamanin nan kowa ji tushen zancen ta ina zai ba su yarsa, balle ma ita da take a ya mace. Bayan ma ka riga ka bata Junaidin, ai wallahi da na yi ma Musa kamu ma. Da sauri Abba ya ce shi Musan sai ya haƙuri tunda na riga nema Junaid ɗin alƙawari dai Allah ya bashi tashi. Ya Muhammad da ya kule matuƙa da takaicinsa ya buɗe baki zai magana, amma sai Umi ta saurin girgiza masa kanta cikin gargaɗi. Kawai sai gani ta hawaye suna sauko masa ta tsabar zuciyarsa ta kai ƙololuwa a ɓaci. Umi ta ce ke katange dukkan yunƙurinsu, sun rasa me yasa take hakan a gare su game da dangin mahaifin nasu. Abin da ma ba su gane ba shine a yau, shin ta amshi ballaka zayen 'ya'yan gidan da ake ikirarin an ba su kenan matsayin matansu ko komi? Ko da a ce za su yi haƙuri su yi mata biyayya, ba za su taɓa amincewa aura ma Junaid Hibba ba, sai dai komai zai faru ya faru wallahi. A gidan Ummi komai ya canza, gaba ɗaya yaranta sun bar walwala, sun daina fara'a, sun daina zaman hira, abinci ma kaɗan suke tsakura, idan ta magana su ce sun ƙoshi. Ta ko'ina ta gaza gane kansu, da farko ta yi biris da su, duk da kuwa ta fahimce su tsaf, sai da ganin abin nasu ba na ƙare ba ne, sai ita ma lamarin ya fara damunta, da ita kanta sun jefa ta a cikin kaɗaici. Hatta da Hibba 'yar ƙaramar su, ita ma ta ɗauke mata wuta, saboda wannan abin da ya faru ma ta tattara ta koma makaranta, duk da ya Abubakar ya hana ta zuwa da. Duk da ta ɗan fuskanci ƙalubale a wajen mutane a ranar da ta koma saboda tafiya da ita da 'yan sanda suka zo suka yi, ranar haka ta daure ma zuciyarta ta ci gaba da zuwa, ba kuma ta sanar ma kowa ba, don a ganinta da zaman gidansu tana ci gaba da ganin Abba da bakinsa gara kallon da 'yan makarantar za su mata. Tun fa Ummi na ɗaukar lamarin nasu wasa sai ƙara girmama yake yi, don kwanakin nan biyu ma ba sa dawowa gidan sai sun daidaici ta yi barci sannan. Hankalinta sosai ya kuma tashi, ga damuwar yaranta, ga damuwar auren da ake ta kulle-kullen nana musu na son zuciya, wanda tsaf ta gama fahimta da gane ina hakan ya dosa, sai ta gane manufar Abba akan son kulla auren 'ya'yanta da nashi, manufar kuma duk ɗaya ce tsakaninsa da na Hajiya Mama. Gaba ɗaya ta rasa ina za ta saka kanta ta ji sanyi, babu uwa, babu uba, babu abokin shawara a cikin 'yan uwa, babu wanda za ta kai mu ƙara ya duba matsalar ta ya share kukanta. Wurin abin da zai je ya dawo kuma ke saka ta kwabar 'ya'yanta a kowane lokaci. Ba ta son abin da zai raba ta da su, ba ta son a cutar mata da su, dan su ne hope ɗinta, su ne murmushin fuskarta, su ne masu share hawayenta da tun tana 'yar ƙarƙanuwarta suke kwaranya a bisa kumatunta. Ta san nuna ƙarfinsu ya kawo kuma zai iya zama sanadin da komai Abba zai iya aikatawa a gare su domin samun cikar burinsa, kuma kamar yadda ya sha faɗa, ko da ya salwantar da rayukansu babu mai yarda shine ya aikata. Wasu hawaye ne masu zafi suka silalo mata saman fuskarta. Wata banzar dariya Abba da ke shigowa cikin sashen ya shiga tun tsirawa yana tafa hannaye. Cike da isgili ya dube ta sheƙeƙe yana faɗin, kuka kuka kuka, ai kuwa yanzu ke fara kuka Asiya, yo ina jarumtar taki yau?
Shin har kin fara zuwa ƙasa ne tun kan ma a ɗaura auren manufarsa kuma ta tabbata? Tunda har kika ce ni ban isa ba Asiya, to wallahi ke ma ba za ki taɓa isa ba. Yau ina wanda kike gadarar da shi ya tafi tankar ma ba a yi sa ba. Abin da kika hana shi ya mana ta hanyar zagon ƙasa ya dawo hannunmu a lokacin da ko ido baki isa ɗagawa a kai ba. To su ma 'ya'yan mazan da kike ɗagawar kin haifa masa za su mamaye komai, tafin hannunmu za su ci gaba da zama ballagaza kawai. Za ki iya tashi kuma mu shiga ciki don ina buƙatar haƙƙina. In ba haka ba kuma zan kwata a nan cikin falon, babu ruwana. Hanyar bedroom ɗinta ya nufa yana gama faɗar alamar ta biyo sa. Umi da ke jin wani kullutun abu ya zo ya tokare makoshinta, ta shekaranto duk addu'ar da ta zo mata a saman harshe saboda jin numfashinta na fita a gaggarmaye. A hankali sanyi ya rinka shiga cikin ƙashinta yayin da jikinta ya fara wani irin rawa, har haƙoranta na kaɗuwa waje guda. Hannu ta kai domin lalubo wayarta da ke saman santa tebur, sai dai hakan ya gagara sakamakon gushewar gani da ta riske ta a lokaci kankani. Hannunta ya goce daga laliban wayar, sai ga ta ƙasa gwangwar daga saman kujera. A daidai wannan lokacin Hibba ta shigo tana masifar bibiyar ta da kullun shirin ke yi babu fashi balle nuna gajiyawa, duka yar fata tashin da take yi a kullum da ta fita daga gida zuwa makaranta yana biye da ita. Haka ma idan ta dawo sai ya rako ta har gida ta hanyar bibiyar ta. Zuwa yanzu tun lamarin nasa na bata mamaki har ya koma takaici da al'ajabi. Har tambayar kanta take, shin bai da aikin yi ne komi? Wannan takaicin nasa ne yasa ta yi ana sake su a Napep ta je ta masa knocking glass. Yana saukiya ta balbale su da masifa ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba don kar ma ya mata kwarjini. Sai dai abin na Allah wadai da takaici, har ta gama masifar tata ma bai nuna ya ji haushi ba, sai ma murmushin da ya nema rikita masa lissafi ya sakar mata yana wani narkewa a cikin kujera. Wani uban ƙara ta kwalla tana isa inda Ummi ke kwance wanwar tana wani irin tari da ke fita da ƙyar. Kiran sunanta ta shiga yi tana girgiza ta hankali tashe, sai dai ina, Ummi ta fita hayyacinta. Dabarar rarumar wayar Ummi ce ta zo mata a rai ba tare ta nutsu wajen ganin wanda ta kira ba, kawai ta yi dialing nambar farko dan ta san su ne dai kawai su suke yawan kiran namba ɗin ummin tasa a koda yaushe. Yayi dan Allah ka zo gida Ummi, Ummi mu na shiga uku na Ummi, dan Allah ki tashi, wallahi kika mutu ni ma mutuwa zan yi. Dan Allah Ummi na roƙe ki kar ki mutu, wallahi ba za mu sake yin fushi da ke ba, mun tuba Ummi, mun daina, mun yarda za mu aure su Ummi. Sambatin take ta faman yi ta mamanta da waya a kunnenta. Kukanta ya fiddo Abba daga ɗakin Ummi ɗin wando a hannu, dan har ya cire kaya ya baje a gado yana jiran jakarsa ta shigo ya murza a wulakance. Ido huɗu suka yi da Hibba da ke sake kwala kuka tana kiran Ummi da girgiza ta. Ai sai ta fasa wata karar ganin a yanda ya fito saboda bai saka wandon daidai daidai ba, an samu mushkila wajen bayyanar jikinsa. Sakan Ummin ta yi ta fita a guje daga sashen baki da ya ɗaya jikinta na rawa. Tana da yayu maza manya, amma tunda take ba su taɓa koda zama da singlet da ba su taɓa yi ba a gabanta ba, balle a yanayin da abban ya fito wanda ba taɓa ganin wani mahaluki a yanayin ba. Jikinsa ta faɗa daidai mai gadi ya buɗe masa gate ya shigo. Dan Hibba wayarsa ta kira saboda shine na ƙarshe da ya kira Ummi ya ji yaya jikinta, dan ya kwana biyu bai zo gidan ba. Duk yanda ya so ganin ya janye ta a jikin nasa hakan ya gagara, sai sake rukunkume su take yi jikinta na rawa yayin da take ta faman son ɓoye fuskarta a kirjinsa, duk da tsawon nata gaba ɗaya iya ƙirjin nasa ta tsaya. Cikin zafi zafi ya shiga ture ta yana girgiza ta, ke mu yi bat natsu mu je in ga Ummin, gani na zo. Jin murya da ba ta yayin ta ba yasa ta saurin ja da baya ta bar jikinsa. Ismail da ya samu ta rabu da jikin nasa da sassarfa ya gaba abinsa zuwa shashin su, har yana haɗawa da ɗan gudu gudu. Kusan cin karo suka yi da Abba da ya koma ya ɗauko kayansa saboda ihun da Hibba ta ya farga da halin da yake a ciki. Duk da ya kuma ya ga Ummi a yashi a ƙasa, sai kawai firgici biyu ya kama shi. Na farko kawai ya zo ya gansa a yadda yake sakamakon ihun Hibba a zata wani abu ya so mata har Ummi ta shiga halin da take ciki a yanzu. Da haka ya fito don ya gudu salin alin. Idan Hibba ta sako sunansa a ciki kuwa ya san ta yadda zai kare kansa ai. Haka kawai zuciyar Ismail ta raya masa irin abin da Abban ke gudu. Da haka ya sa kafa ya taɗe sa, sai gashi a ƙasa tim. Ta kan kafafun Abba ya bi da shaggun takalman kafarsa, ci kake kas kashi na ba da sautin karyewa ko tsagewa. Wata iriyar wahalalliyar ƙara Abba ya saki tare da ɗaukewar numfashi na wucin gadi. Ko waiwayensa Ismail bai yi ba, ya ida afkawa cikin falon inda ya hango Ummi a ƙasa, ita ma babu alamar rai tattare da ita. Ummi, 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 ya shiga kwala mata kira da kama hannunta yana girgizawa, sai dai babu alamar motsi tare da ita sam.
Miƙewa da sauri ya ciro wayarsa ya kiran yaya Umar da ya san shine mafi kusanci da gida, sai dai bai ɗaga ba. Tunawa ya da ana sallar la'asar yanzu, haka ya saka shi cije lip ɗinsa na ƙasa ya cusa wayar a aljihu ba tare da tunanin komai ba, ya cicciɓo Ummi gaba ɗayan ta ya waje. Sai lokacin Hibba ta nufo falon saboda hango abin da Ismail ɗin ya ma Abba. "Mu je asibiti," ya ce mata kawai yana nufar hanyar gate. Babu musu ta bisa tana kuka da riƙe hannun Ummi ɗin da ya ɗauko. Sai lokacin kuma Hajiya Mama ke fitowa daga sashen su, ita ma ta bi su da wani irin kallo mai ma'anoni da yawa saboda ganin bakon fuska ɗauke da Ummi ɗin, dan duk zuwan da Ismail ɗin ke yi gidan ba su taɓa haɗuwa suka yi ba. Wahalallen ihun da Abba ya saki ne ya firgar da ita halin da yake ciki. Babu shiri ta rintuma a guje kansa tana kwala kiran sunansa. To, masu sauraro, ana za mu dakata.